Baiti Broadcasting Service, ABS, tashar 'yanci da sadaukarwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko zan fara ne da taya mu murna. Taya mu murnan ranar haihuwar Imam Rida alaihi salam, wadda ta yi daidai da wannan rana 11 ga watan Zulƙada. To dama wannan shine cikon asharatu ayyamul mubaraka, kwanaki 10 masu albarka. Ranar 1 ga watan Zulƙada ranar ne ranar haihuwar Saida Masuma, kuma ranar 11 ga wata ranar haihuwar ɗan uwanta Imam Rida alaihi salam, wanda aka yi ɗauki wa'annan kwanaki ana murna, ana ce musu a kwanaki masu albarka guda 10, kwana 10 a jere. To yau taron da naku ya zo daidai wa daida da ranar haihuwar Imam Rida alaihi salam, wanda aka haife shi a shekara ta 148 bayan hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Aka gari shi a garin manzon Allah a Madina kenan. Mahaifinsa Imam Musa alaihi salam, a mahaifiyarsa Ummul Walad ne mai suna Najma. To kuma shi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya ba da labarin zuwan wannan jika nasa wanda ya kira shi Alimu Ali Muhammad, wato shi ne masanin iyalan gidan annabi. An kan mashi malakabe da alim hazil umma, alimul umma. An kaga an ce alim alaihi salam a littafi, an samu ruwaya daga alim alaihi salam, to ana nufin Imam Rida ne alaihi salam. Yana da laƙoba daban-daban, ana ce masa Abul Hassan, ana ce masa Abul Hassan na biyu, don akwai Abul Hassan kafin shi, shi ma mahaifinsa ma ana masa laƙabi da Abul Hassan. To har ma shi ne ma na uku ma zan iya cewa, tun da Imam Zainul Abidin shi ma aka mashi a wannan laƙabin. To haihuwarsa lokaci ne na nuna murna, tun da ainihin an albishir da shi, kuma ya zo a lokacin kowane imami ya zo a lokacin zuwansa da lokacin da ya dace da zuwansa ne. Shi wannan taro namu da yake kan batun saukan mahaddata ne, ko ya yi kwanci ya yi mahaddatan Alƙur'ani ne. To shi alim hazil umma, Allah ta'ala ya ba shi ilmin tawilin Alƙur'ani, da sanu zan magana dangane da tawilin Alƙur'ani a nan gaba. Saboda haka ainihin muka taron mu ya zama a lokaci guda tare da murna. A bara da kuka yi wannan taron, ko zan ce wanda aka yi tun da ku ba ku ne kuka yi, wanda suka zo lokacin da aka je ya ɗaliban bara, sai ya zama kuma shi kuma ran 23 ne ga watan Zulƙada ɗin, kuma ranar shahadar Imam Rida ne alaihi salam. Saboda haka sai na ɗauki lokaci ma mai ɗan tsawo ina ba da labarin shahadarsa. Don ranar da kuka zo, ba ran da aka yi bikin ba, domin ranar da aka zo ran 23 ne akan cewa ran 27 za a yi biki ɗin. To amma mu sai na ce to tunda kun zo ran 23 ne, to mu za mu yi magana a walan akan jajen shahadar Imam Rida. To kuma bara wancan ma kun zo a kusan daidai lokaci wannan ne, kamar ana kun zo kamar ko ina cewa kun zo tunda ba ku ba ne wanda suka zo da ce kenan. Bara wancan wanda suka zo sun zo ranar ina tsammanin kamar 8 ne ko ga watan Zulƙada a cikin asharata ayyamul mubaraka din kenan. Haka ne magana dangane da haihuwan Sayyida Masuma da sai da ɗan uwansa Imam Rida a lokaci guda. To kuma wannan sai ya zo daidai da ranar haihuwar tasa.
Saboda haka za mu fara da taya murna ne. To mai gabatarwa har walawa ya yi mana jaje, don kuma har walawa duk da lokacin murna da jaje sukan haɗu a lokaci guda, duk kuma akan yi su. Kamar idan akan ce akan fifita jaje in ya haɗu da tare da ranar murna, in sun haɗu kenan rana ɗaya, amma wannan ba su haɗu daidai wa daidai rana na guda ba. Amma wannan lokaci na mu har wala lokaci ne na jaje, don muna fuskantar ainihin wani gwaji wanda al'ummar nan ba ta ga irinsa ba tun bayan lokacin manzon rahama da lokacin Amirul Mu'minin. Wato lokacin manzon rahama an yi Ahzab, lokacin da aka yi Ahzab aka rutsa da manzon Allah a lokacin a gajeren lokaci ba a iya komi ba, sai don labari ya zo a gajeren lokaci ne, ba a da labarin su Yahudawa a Khaibar da Fadak sun je sun haɗu da Quraysh, sun shirya gangami, an gayyato dukkanin ƙabilolin Larabawa sun haɗu sun yi gangami, siyasa aka kira su al-Ahzab. To kuma labari bai zo mu manzo Allah ba sai sun gab da za su shiga, za su isa Madina. Saboda haka aka rasa dabarar da za a yi don yaƙi zai iya zuwa ya shiga cikin Madina. Allah ne yake yi. Sai ya zama ainihin aka ce Salman Farisi radiyallahu anhu shine ba da wata shawara, ya ce su sun kasance a Farisa idan waƙe yaƙi ya zo musu haka nan sukan haka handaka ne ya shiga tsakaninsu da makiya. Kun san yaƙin lokacin ana yi akan dawakai ne da kuma da ƙafa. Saboda haka sai su ba ji ba gani cikin kwana 3 dare da rana aka dunga ake aka haƙa ainihin rami wanda ke tsakanin manya-manyan tsaunuka biyu, sai ya zama kamar kogi amma ba ruwa. Aka shi ya shiga tsakani da makiya. Aka ce ko da su makiya suka zo, Abu Sufyan ya ga wanda ya zo ya yaƙa, ga kuma handaka tsakaninsu, sai ce wannan ba mu san irin wannan ba, wannan daga ƙasan waje aka kawo wannan, ko daga ne wannan shirin na 'yan ƙasan waje ne, saboda su ba su taɓa san handak ba sai a wannan lokacin. To shi wannan handak ɗin da taimakon Allah kuma ya kiyaye al-ahzab, ya zama gangamin nan Allah ta'ala ya yi maganin al-ahzab kamar yadda ya faɗi a suratul Ahzab, wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. To haka sai Allah ya isa mu'mina yaƙin bai zama su suka yi nasara ba tare da sun yi tsaron takobi ba. Na'am, akwai mubarazan da Ibn Abdul Wadi da Amirul Mu'minin, wanda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan darbata ali yawmal handaq ta'dilu ibadatul thaqalai, saran ali ranar handaq ya tana daidai da ibadodin wa'annan nawaya biyu ne, mutum da aljan. A wata ruwa ma afdal min ibadatu thaqalai, ta ma fifiko fiye da duk ibadodin mutum da aljan. To ba labarin nake son ba kuma ina batun cewa wannan handak, kun ga an mai manufan handak a zo a rutsa da annabi, a yi istisali a gaba ɗaya, a kashe shi, a kashe duk mabiyansa, a yi ƙaza'i a kan wannan addinin ilal abad. Ya zama daga shi kenan an dana jin labarin addini kenan an gama. Wannan manufan Ahzab kenan. Sai Allah ta'ala ya tarwatsa Ahzab. To sannan kuma sai ba a sake wani abu an yi yunkuri wanda ya kama da Ahzab ba, don Hawazin ya so ya kama da shi, amma su mutanen Hawazin su suka abin su. Hunain ke na ranar Hunain shi ma gangami ne, amma na kabulin Hawazin shi ma Allah ta'ala ya yi maganin su. To haka nan aka duk zaka ga kowane ana ƙoƙari ne a yi qada'i akan wannan addini. To sai lokacin Amirul Mu'minin kuma shi ma aka yi aka kwama da qasidu, amma qasidu na makanu li jahannama hataba, shi ne waƙen Siffin, wanda shi ma ana nufin ai qada'i ne akan Amirul Mu'minin da duk wanda suke tare da shi. To kuma dai shi ma yin Allah da ainihin ya zama wannan bai yiwu ba.
Shi ma dai aka suka sami yarjejeniya da suka yi yaudara, suka yi yaudara tamaman. Ina ga faɗa muku wannan ne don wala kuwa kamar tarihi yana maimaita kansa ne yanzu. Yanzu gangamin Ahzab shi ne aka fuskanci jamhuriyar musulunci dai. Gangamin Ahzab, wato ainihin sun je sun rutsa da wannan jamhuriya da nufin a za a kawar da ita ne ilal abad, saboda ita kawai ta tsaya masu a babban manufansu na yin abin da suka kira Isra'ila babba da kuma sabon salon duniya. Sabon salon duniya wanda suke wanda yake ainihin za su zai zama ainihin za su rage yawan al'ummar duniya gaba ɗaya, sai kalilan wanda za su yi masu biyayya. Duk wanda bai ba zai masu biyayya ba a kawar da shi. Sabon salon duniyan nan da kuma kafa Isra'ila ba wanda za ta ita za ta take juya ƙasa yadda ranta ya ga dama, tun daga Nilu har zuwa Furat, wato wayannan ƙasashen rabin Misra da dukkanin Falasɗin da dukkanin Lubnan da dukkanin Suriya da dukkanin Urdun da arewacin ƙasar da ake ce mata wai Saudiya a yanzu, da kuma wanda ta hada biranen Makka da Madina da kuma mafi yawan Iraq tun da sun ce zuwa Furat ne, da dukkanin Kuwait da dukkanin Imara da Bahrain da Oman, duk gaba ɗayansu za su kasance sunansu Isra'ila, kuma za su share duk wanda ke wurin ne, kowa ya shi sai wanda za su bauta illa iya kamar farin su kenan. To abin da ya hana musu kawai shine samun jamhuriyar musulunci ta Iran, kuma sai zama ita kawai ta zama da ba don ita ba, da ce da ba a juyin musuluncin da aka yi shekara 27 da suka wuce ba, da a ce ba a yi wannan juyin ba, to da yanzu sun ayyana buƙata ta biya. Da a ce suna da Iran ƙarƙashin sha, ai buƙata ta biya, don shi mabiyansu ne, yadda na Urdun ke biye da su, haka nan nan ce yadda wa'annan Larabawan suke biye da Isra'ila, haka nan lokacin sha ake biye da Isra'ila. Da kawai shi kenan sai su ayyana Isra'ila babba ɗinsu, ba wani matsala. Daga Bahar Rum har zuwa Khalij, jama duk gaba ɗayan sun kafa wannan dola. To amma yanzu jamhuriyar musulunci ta Iran ta tsaya musu, ta saka musu burki, kuma sun san matukan akwai wannan jamhuriyar manufarsu ba su taɓa cimma wannan buri ba. Saboda haka suke tunanin za su yi kaza iyakan. Yanzu haka dai gangami ake yi, yanzu ana Ahzab, yanzu ana gangamin Ahzab, ba wai sun fasa ba ne. To saboda haka muna a cikin wannan suka sun yi barna ba ƙaramin barna ba, amma lokaci guda kuma an Allah ta'ala ya gwada ainihin mu'jiza akan al'amuran, ya ɗaukaka martaban ba kawai jamhuriyar musulunci ta Iran ba, kuma ce jamhuriyar musulunci ta Iran dakewanta da tsayawanta tare da Allah ta'ala ya sa yanzu al'ummar musulmi na da kima a irin duniya. Ya sa har wasu sun fara binciken addinin nan, sun fara ganin cewa menene asirin wannan al'amari haka, domin ba wanda za a yi masa irin wannan ya zama ba a gama da shi ba. Dubi inda suka rugurguza Libya, dubi inda suka kama cikin ruwan sanyi suka kama Syria, yanzu inda suka kama ƙasashe, yanzu biji-biji da suke da Sudan. Wannan abin ne ya taka musu burki yanzu, saboda yanzu su ma masu kai kayan aiki din ai faɗa a Sudan, to su yanzu kuma wannan yaƙi ya ɗauki hankalinsu, shi yasa Sudan ɗin ta ɗan sami lafiya. Domin inda suke ko ina suka je mazzaka su suke kawai gaba ɗaya da sai ga dama, amma Iran ta gagare su. Saboda haka a lokaci guda muna jajen abin da suka yi mana na ɓarnar da suka yi na kashe Sayyid Ka'id da waɗansu manyan kwamandodi na mayaka da barna da kashe ainihin mutane al'umma sama da mutum 2,000 da barnar da suke ta yi wurin gashi nan. Amma a lokaci guda kuma dakewan al'umman nan da tsayawan ta kyam ya kankaro martaban wannan al'umma. Kuma muna ganin cewa wannan gangamin Ahzab ɗin nan, kamar yadda Allah ta'ala ya tarwatsa Ahzab na farko, To haka nan insha Allah zai tara wannan azab. Kuma kamar yadda ya faɗa dangane wa kafar mu'minin kitab, to insha Allah a wannan karon ma shi Allah ta'ala ne zai yi wannan yaƙin, kuma zai rundunar azab insha Allah kamar an muzanta su insha Allah wal. To sai in zo gare ku, ku kuma in taya ku murna na kammala haddan Alƙur'ani mai girma. Wannan ba ƙaramar daraja ba ce, a ce mutum Allah ta'ala ya karrama shi da wannan daraja na Alƙur'ani mai girma yana kansa. Mukan ce mu kai kamata mu ce ko ƙirji, azza Allah za a ce fi suduril ladina utul ilm, wato wannan littafi da Allah ta'ala ya aje shi a kirazan waɗanda aka ba ilmi. Kun san su turawa suna izgili da Larabawa, suna cewa wai su shi Balarabe wai tunanin shi da zuciya ne yake ba da kai ba. To har suka ce saboda a cikin Alƙur'ani na ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukatan da ba su fahimta da zuciya. Akwai fahimtar zuciya, akwai fahimtar ƙwaƙwalwa, an fahimta ai. To amma sa fahimta a zuci ya fi sa shi a ƙwaƙwalwa, don fahimtar kowanne daban-daban ne. Kun ga za mu idan zan tambaye ku, gane sararin samaniya ko tantance nau'o'in alkami da me ake, da kai ake ko da zuciya? Yanzu kamar karatun lissafi da ake yi, a ina ake taskace shi, a ƙwaƙwalwa ko a zuci? A ƙwaƙwalwa, yawa. To zan tambaye ku, tausayi a ina yake? Yawa, yawa. To ainihin ɗabi'o'i na gari, kyautata ma sauran mutane da girmama na gaba da tausayin yaro da karrama mutane da mutunta su, duk ana ajiye shi a ina ne? Wato kaga ashe zuciya fahimtarsa daban ne, an fahimta ai. To shi saboda kamar an muna sa fahimta a zuci, don kaga waɗanda suke da fahimtar ƙwaƙwalwa ba su da na zuciya ɗin, sai ka gansu wani iri. Kun ga waɗansu dai yanzu da aka gansu, za ka gansu waɗansu ga su masu da ilimi ne, har profesoci ne, amma ga su an gansu suna fasadi iri-iri, ciki har da wa'yan da yake ba mu taɓa saboda ɗan adam na irin wannan fasadin ba, sai da ya bayyana kwanan nan aka nuna wa'insu irin nau'o'in fasadodi da mu taɓa su ko da tsammani, lalata da ƙananan yara, da kuma in an gama lalata yaro, yarinya ƙarama tana kwarma ihu, duk idanunta ya daddaro ana dariya, sai kuma an gama a yanka ta a gasa a ci nama. Kai! Wannan ko an taɓa mu labarin wannan ko ɓarnan da na baya, mun ga mutanen Annabi Lut suna wannan mummunan aikin. An gaya mana waɗansu, an gaya mana Laraba suna bizne ƴaƴansu mata da rai. Amma an taɓa gaya mana masu cin naman mutum? Alƙur'ani ya ba mu labarin shi. Sannan saboda mutum zai kaɗe ci naman mutum. Kuma ma mutum ɗin sai ya azabta shi tukuna. Irin ƙaramin yaro a gasa yadda ake gasa kaza, haka suke gasa su ci. Bayan sai an lalata yaron ya ta kwarma ihu ana dariya. Sannan kuma duk idanun shi ya daddaro ya zama, sannan kuma sai a yanka shi a feɗe a bankare a gasa, a sa kayan kan yaji a gasa kamar kaza a kuma ci. To wayannan su ne kuma da yawan su wayansu profesoci ne, wasu manyan manyan mutane, wasu su ne manyan masu gudanar da mulkin duniya, shugabannin ƙasashe ne. To na sa akwai a cikin tafsirin shi karanta wani da ake ana bayanin mutanen da Allah ta'ala ya aika masu Annabi Lut. Sai cikin wasu da wanda daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi da ba don Alqur'ani ya ba da labarin wasu al'umma maza na irin aikata wannan aikin ba, shi ba zai taɓa saurara ba a ransa cewa ba za a yi. Akwai miyagun ayyukan da ko saurara ba za ka yi, shi ba zai taɓa tunani a zuciyarsa namiji zai zake ma namiji ba, don ko dabba ba ta yi. Duk jaraban bunsuru Baya bin bunsuru ɗan uwansa. Sai shi ba domin Alƙur'ani ya zo da wannan labarin ba, ba zai saboda ana irin wannan aiki ba. To amma yanzu yaushe ne wani mutum zai iya saboda cewa wani zai wannan mummunan aiki da ɗan ƙaramin yaro yana ihu, sannan kuma yanka shi ya gasa shi kuma yana murna? To kuma sai ya tabbata ashe duk wanda ake ce masu manya ɗin abin da suke kiya. To waɗannan su ne wanda suke gangami, su ne suke ganin cewa duniyan nan kayan su ce, sai sun juya ta yadda suke so. To shine ya zama da irinsu ne kuma suke ƙoƙarin su faɗa da wannan addini ta kowane hali. Insha Allah kamar Allah ya tarwatsa su, kamar sun tarwatsu. To mu koma ga abin da nake faɗi. Ainihin za mu taya ku murna kan cewa Alƙur'ani yanzu alhamdulillah ya zauna a kana. Ina daga wani magana ne na koma zuciya, a shi yasa ne wannan magana cewa ainihin zai ce kai zai zauna, ya ce ko zuciya, mun sai mu ce duka biyu ne, ko ba lura ba. Saboda zaka ga idan ya zama ƙwaƙwalwa ne kawai mutum ya dogara da shi, to sai ka ga ya lalace, ya yi irin wannan abin da ko biri ko kare ko baya yin aikata wannan aiki, amma shi sai aikata. Saboda mene? Tunanin shi kawai ƙwaƙwalwa ne, ba shi da ba a zuciyar ta bushe, zukatansu ne suna da busassun zukata ne. Saboda Alƙur'ani raya zuciya ne, ko ba lura, raya zuciya ne. Shi yasa Allah ta'ala ce ya an taskace shi fi suduril ladina utul ilm, a zukatan waɗanda aka ba ilimi, ana aka aji Alƙur'ani. To zuciya nan ne ma'ajiyan Alƙur'ani, zukatan waɗanda Allah ta'ala ya ba ilimi. To haddan Alƙur'ani, kamar zan maimaita mana abubuwa da dama da na farfaɗa a baya, domin in ma mutum yana da buƙata zai iya jin abin da na faɗa bara da bara wancan da shekarun baya da tun kafin waƙiya wanda muka je a wannan bikin a Kano, wanda suna nan a sajjale. Duk zai gare magana ce kusan iri ɗaya ake ta maimaitawa, cewa ainihin ke cewa to shi Alƙur'ani Allah ta'ala cikin ikonsa shi ne ya saukar da zancensa ne, shi ya saukar da zancensa, shi kuma ya ɗauka ma kansa kare shi. Alƙur'ani mu'jiza ce wanda yake babu kamansa, zance ne na Allah wanda yake shi ne kaɗai littafin da aka sani mutane ke haddace su mafi yawa. Na ashe a bara wancan nake faɗi, ban san yanzu bana ba, ban san ma bana ba. Akwai wani wanda ya ce yana baya da bayani na gani ke cewa ba wani littafi, ba wani Bayahude da zaka same shi ka ce ya haddace Attaura ko guda ɗaya. Ka ce ina Yahudun da ya haddace Attaura, za ka samu ba ko guda. Ina ba nasarar da ya haddace Linjila, ko da ba duk cikin abin da suke ce ma Bible yanzu ba, ko da ɗaya daga cikin littattafan da suke ce ma Linjilan yanzu, wanda yake na yanzu ɗin ba. Ka san suna da linjiloli guda huɗu ko? Ka taɓa ganin wanda ya haddace guda ɗaya? Fa aka ce wace ce sifiri, ya ce haddace Bible gaba ɗayan duniya ba ko mutum ɗaya da haddace Bible. To a Taura, ɓangaren a Taura ba babu ko mutum ɗaya, ya ce sifiri wanda ya haddace. To aka zo shi kuma da ɓangarorin Linjila ɗin, ko da ɗaya daga cikin littattafan Linjila akwai wanda ya haddace duk a duniya babu ko guda. Ya ce to Alƙur'ani ko ba shi littafi ne wanda yake nan ga daga farko da ƙarshe abu ɗaya ne tun yadda ake karanta shi tun lokacin da manzon ya zo da shi har zuwa yanzu, shi ɗin ba ragi ba ƙari, ba kuma wani littafi irin shi haka. Su wancan wa'ancan littafin da ake sun riga sun barbace, sai dai rubuce-rubuce da aka yi aka ce aka rerayo a yayi a samu waɗansu bayanan ainihin fasarorin abin da ke cikin ayoyin na asali, wasu kuma da yawa an zuzzuba wasu abubuwa da ba su a ciki, amma ka gan shi da harshen da aka zo da shi babu samsam, ya ɓace gaba ɗaya. Allahumma sai dai in bayanan Qaim alaihi salam an ce zai fito ma Yahudu da linjiran Annabi Musa a wata tukunyan ƙarfe ƙarƙashin ruwa, zai fito musu da Linjila wanda sanadiyansa dubban Yahudawa za su musulunta a hannunsa.
Wannan Linjilan Musa ne Allah ta'ala ya aje ta tun asa a tukunyan ƙarfe a ƙarƙashin ruwa, a fito da ita ce ga ta nan rubutun da za ga za a iya karantawa. Wannan sai za su ga cewa sam Linjilan da ke hannunsu ba Linjila ka na cewa a tauran nake son ce, a tauran da ke hannunsu sam ba ita ce wannan a tauran ba. To shi ko Isa ko alaihi salam zai zo a cikin mabiya Imam Mahdi alaihi ajalla. Saboda haka shi ba ma ya zo da Linjila ba, shi karan kansa ma zai zo. Saboda haka za su cewa to ashe ba ma abin da suke bi shine ba ma isan da suke cewa suke rayan suna bi ba ma shine ba. To kaga duk shi dun shi abin da ya koyar duk gaba ɗaya bace, wani abu daban ne ake da shi. To amma Alqur'ani fa yadda Allah ya saukar da shi haka ne yake, shi ya ɗauka ma kansa kare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Da a ce an ba wannan al'umma ya kiyaye wannan littafi, wai tuntuni su ma da al'umma sun biji-biji da shi, sun yi biji-biji da shi. Amma sai Allah ta'ala bai ba su riƙon Alƙur'ani ba, sai ce shi ya ɗauka ma kansa kare Alƙur'ani, shi ya sauka da Alƙur'ani, shi ya kare shi, ya sa kuma ba zai yiwu a ƙara shi ko a rage shi ba, yana nan yadda yake. To mahaddata miliyoyin mutane suka haddace. Har nake biya wannan nake jin yana bayani, ban san ko ina sa bai biography ga ba, ya ce ainihin dai kamar bara wancan nake cewa a yanzu a doron ƙasa, bayan ya kawo cewa ba wani littafi da aka haddace, sai ce to yanzu a doron ƙasa akwai mahaddatan Alƙur'ani sama da miliyan 200. To yanzu wancan lokacin kenan, yanzu ba mu san ko miliyan nawa ba ne, kuma ƙaruwa suke, ƙaruwa suke ko da lokaci. Kuma ana samun ƙananan yara su haddace, ƙananan yara su sun haddace Alƙur'ani. Ko cikin a jamhuriyar, albarkacin samun jamhuriyar musulunci ta Iran, akwai wanda wa'yansu mahaddata biyu, miji da mata, sun haddace Alƙur'ani, suna karatun Alƙur'ani. Ashe akwai wani yaron su tun kafin ya yi magana, bai iya magana ba, yana jin suna karatu, ashe ya haddace rabi. Kafin ya buɗe baki ya fara magana, rabi ya zauna. Da ya fara kawai sai ya cike sauran raguwar rabi. Sau aka yana ɗan shekara 3 ya haddace Alƙur'ani gaba ɗaya. Wannan abu miracle wallahi, wannan ainihin mu'jiza ce. Irin waɗannan an same su da yawan, sai ka ga cewa wani yin Allah ne kawai, ka ga abin al'ajabi irin wannan, wanda yake ci wannan baiwa ce da Allah ta'ala ya ma wannan al'umma na kare mata littafin da ba zai taɓa bacewa ba, kuma ya sa ainihin yana da sauƙi a haddace shi, hatta ga waɗanda ma ba su san ma'anansa ba suna iya haddacewa. Allah ya sauƙaƙe shi, sai kaga mutum ya iya hadda bai ma san mai haddace ba, bai san ma'ana ba, iya Arabiya ba ne, bai san me yake cewa ba, amma zai iya karanta, kuma kaje ya karanta tangar har ya haddace gaba ɗaya. Sauƙaƙewa ne na Allah ta'ala ya sa ainihin wannan littafi an ainihin mahaddatansa yanzu suna ƙadara ƙaruwa kuma suke. Akwai wani da yake ce wanda na ba labarin wani ɗalibi yake wanda wata magana wanda ni ban san ɗalibin ba, ban ma san sunan shi ba, amma na ji ne irin clip nan da aka sa, kuma na sauti ne, sauti ne yana magana ne, yana cewa yana makaranta a Misra ne, kuma akwai cikin malamansu akwai wani mutum wanda yake ƙwararre ne wajen yin siran annabi. To amma ya gwamutsa shi wannan malamin, ya shaku da shi sosai, amma sai ya ce shi ya lura da waɗansu abubuwa dangane da wannan malamin, cewa shi in suna tare da shi baya ganin yana sallah, amma a cikin jama'a ne sai ya sallah, amma a gida sai ga lokacin sallah ya wuce bai ga ya sallah. Sai lura shi bai taɓa ganin ya sallah ba sai in dai a cikin jama'a ne. Wani lokaci kuma akan gabatar da shi ma ya zama shi ne liman. Sai ce kuma ya lura da wani abu tun da yake bai taɓa ganin ya yi alwala. To sai ranar magana ta dai ranar buɗa masa cikinsa, sai yana masa cewa shi ba musulmi ba ne, ba Yahudi ne. To shi ne sai ke gaya masa cewa ce ku addinin ku kuna da Alƙur'anin da tun lokacin da annabin ku ya zo da shi har yanzu yana nan yadda yake. Ya ce amma yanzu su Yahudu ba su da Attaura haka, ba su da za ka abin da ke hannunsu wanda suke cewa Attaura tabbas ba wanda Annabi Musa zo da shi ba, kuma suna ba da soyayya. Shi bai faɗi Isa ba tun da bai shi su Yahudu ba su yarda da Annabi Isa ba, wanda ta ma ce su ma Nasara ba su da Linjila ba. Shi ya ce ne a tauransu dai ya tabbatar ba tauran Musa ba, da rubuce-rubuce ne kawai da mutane suka kirkira, suka rubuta, suka aje, suka ce shi ne a tauran, amma ba tauran Musa ba. Amma ku miliyoyin mutane suka haddace littafin ku. Ya ce sai cikin baki magana sai ce saboda haka ba za mu taɓa ƙyale ku ba, domin ku kuke da addini, za mu dinga ba ku mishkiloli ne wanda ke ba za ku taɓa zama lafiya ba. To sai yake tambayar su, to a cikin mashaƙil da suke bayarwa har da irin rarraba ɗin, ya ce ai su suka haddasa. Ya ce ka auren ka wani ɓangare ne yake daidai? Sai ya ce ɓangaren da su suke kiran kansu ahlul kaza kaza, ba sai na faɗa ba, ahlul jama'a. Sai ya ce to ai muka kirkiro wannan, suka kirkiro wannan. Ya ce ai wannan ba za mu taɓa yadda ku haɗa kai ba, in kuka haɗa kai cinye maza ku yi kamar loma loma, ba addinin ku zai mulki duniya ne in ku haɗa kai, saboda haka ba za mu taɓa yadda ku haɗa kai ba. Kaga mun san su ne, amma abu ɗaya ya gagare su, jirkita alƙur'ani. Wannan kam ya gagara, ba yi ƙoƙarin da aka ba a yi ba a jirkita alƙur'ani, ya ƙi jirkituwa. Sun ma yarjejeniya da waɗansu mahukunta akan cewa in sun ba su mulki za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. Ba zan so in faɗi wannan ba, yana na a rubuce. Akwai wanda aka sharɗanta musu in aka ba su mulki za su yi waɗansu abubuwa. Daga ciki akwai na farko a jirkita alƙur'ani, na biyu a rubda ƙaba, na uku a rubda masallacin Annabi da ƙabarinsa, na huɗu a rubda kabarburan da ke baƙi, na biyar ga sunan ga sunan. To suka aka ba su mulki akan wannan sharuɗa da suka yi, duk suka duba suka ce kaki jirkita alƙur'ani ba zai yi wa, kuma haka ma rubda ƙaba, haka ma kwakwar kabarin annabi, amma baƙi za su iya ruɓewa. To sun ruɓe baƙi. To amma shi ma alƙur'anin sun mashi zagon ƙasa, tunda ba za su iya jirkita gundarin ayoyinsa ba, to sai a jirkita fasara, tafsiri. Ya ce wannan aya tana nufin kaza ne, wannan aya tana nufin kaza ne, ai ba abin take nufi kenan. Har ma an sharɗanta ma cikin sharɗin da sukan yi na yarjejeniya da wata ƙasa da sassallama musu cewa duk wata ayar Qur'ani da take sukan Yahudu a cire ta abin da ake koyar da ɗalibai a makarantu. To an cika musu wani, amma a sarshe aka yi. Ashe duk sai a ga cewa duk curriculum ɗin makaratun yara, in dai akwai wata aya da ta maganar Yahudu ta faɗi abu mai miyagun abubuwa, to an ciccire a cikin abin da ake koyar da yara karatu a makarantu tun daga firamare har jami'a. Ba za a taɓa karanta wata aya wadda ta soki Yahudu ba makaranta. Yawwa. To shi kenan, ka kun ga kenan ƙoƙarin a jirkita fassara ana iya, amma Alƙur'ani ya gagare su, ba zai yi ba saboda wannan kariyan Allah ne, ba zai a jirkita Alƙur'ani ba. To shi kuma ita kuma Ka'aba ana ƙoƙarin an nuna maka ita ba a bakin komai take ba. Yanzu haka zaka ga in ka je Makka zaka ga waɗansu mutane, ban san me zan ce musu ba, wai 'yan sanda ne na da'a, suna amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, haka suke kira ga wai atul amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. To shikenan, suna nan sun sa sun yayyafa abin nan, suna ta faɗa da cewa kada ka sumbanci Ka'aba, kar ka taɓa, ka dai zagaya ne kawai. In kuma ka ji muƙam Ibrahim ka wuce, ka wuce, ba ruwan wannan kawai, halas, ba wani abu ne. In kuma ka duk inda ake duk dai kawai kai ta wucewa haka, musamman san ce maka wannan hajar ne kawai, dutse ne kawai, ba wani abu ba. In ka tafi Ka'aba sai a ce maka haram, haram, alfakir ma kai maka duka, ba a taɓan Ka'aba, kai ne ka zagaya kawai, shi ke kai shi ba a ƙaban. Har ma akwai wanda suke cewa ma wai shi wannan ƙaban ma dai sa su maganganu, ba su na faɗi maganganu su. Wato a taƙaice a raba ka da ƙaba ne, ka daina ganin shi da kima. Sannan kuma sai shi kuma zara shi annabi, shi kuma sun ce ainihin ba annabi ake ziyara ba, ana ziyarar masallacinsa ne, wanda ma ya je da nufin ya ziyarci kabarin annabi ko ya ziyarci annabi to sako ma yayi, ba ma zai yi kasarwa kuma ya tafayin haramun ne. Ga sunan duk kun ga ƙoƙari ne na rubdawa yawa ta wata hanya.
To kun ga kenan ba da yake ba wannan labarin kira Qur'ani nuna cewa shi Alqur'ani yadda Allah ta'ala ya katange shi ya zama ba yadda suka iya da shi, shi yasa kuma dole su kuma abin da ke ba su takeici a yanzu kuma da raya shaki daɗa rayuwa yake a zukatan mu'minai, sai daɗa haddace shi ake, sai kula da shi ake. Wancan karin na bawa labarin cewa lallai ihtimami da Alqur'ani muna fata yanzu mun yi zara, amma ba mu yi ba. Muna da mutane da yawa a ƙasar, ba mu san adadin mutanen ƙasar nan ba, ba mu san adadin musulman ƙasar nan ba. Ana kowane yana karrado ya faɗi abin da ya ga dama. Wasu ce mutanen ƙasar nan sun kai miliyan 150, kuma ana ji musulmin cikinsu sun kai miliyan 150. Wasu ce sun kai kaza, masu ragewa da masu ƙara, wanda ba su son yawan al'umma musulmi su ce daidai wa daidai ne da wanda ke ko rabi ne ko ɗan fiye da rabi kaɗan. Amma dai komin ƙin mutum ko ya ƙi ko ya so, in yi wata magana zai ce al'ummar na da yawa, miliyoyi ne. Saboda haka idan ana batun yawan mu, lalle muna da yawan gaske, ko da ke san ko mu nawa ba mun kai musulmi an kai miliyan 150, wallahu alam, kila an kai ko ba kai ba, ban sani ba. Amma ana batun mahaddata ne, sai ni ji wani ban san inda ya ma bai ba da alƙaluma ba, ya ɗauko bayanan ƙasashen da suka fi yawan mahaddata ne shi, amma bai ce mahaddaci kaza ne a ƙasar ba. Ya ce na ɗaya na 10 kaza, ya ɗauko daga ƙasa na 10, amma yawan mahaddata su ne ƙasa kaza, na tara su ne ƙasa kaza, na uku haka ma kama yana faɗan su ta baya. Ko zo muka ga sai a zo kan na farko. To na farkon da mamaki sai ce Najeriya suka fi yawan mahaddata. Da sun kuma sun ce to lallai in sun fi yawan mahaddata tana iwa haka ne, amma ba in aka kwatanta da yawan mutanen ba. An fahimta? Idan aka kwatanta da yawan mutanen, to waɗansu ƙasashe sun biyu. Na ba da misalin Maghrib da Murtaniya. Maghrib lalle ba su kai mu yawa ba, amma an kwatanta yawan mahaddatansu da su mutanen ƙasa, to sai kaga sai mu ce sun biyu. Don su fa kamar da yawa zaka ga an yi magarba tsakanin kafin a yi isha sai a karanta Alkur'ani juz'i biyu, juz'i guda kenan, duk gaba ɗayan masallacin da murya ɗaya. Kuma za ka duk 'yan unguwa za su amsa. Ban ce muku kowa da kowa ma da ci bane, amma mafi yawan mutane za su amsa, za ka suna yi da murya guda. Sukan sa a talabishin, za ga ana akwai wasu kana da kana sa da su kana yawan sa karatun Alkur'ani, kuma kullum sai an sa karatun su na akwai na manya, akwai na yara, manyan ma akwai manya maza, akwai manya mata, akwai yara maza, akwai yara mata. Sai ga duk suna karatun Alkur'ani da murya guda. Nukan so in bi su, amma ba na iyawa saboda yadda suke auƙafa ɗin nasu na suka tsaya nan, sai gani bai kamata in tsaya ba, ina yi su ba su tsaya kyau. Zan ce to shike bin kuna da wahala, yadda sun riga sun saba haka suke karatu. To sai ka ga duk yan gari sun saba tun suna ƙananan yara, ana ta tsaye ana ta tsaye, ga mafi yawa su ana sun ji kai in aka kwatanta mu da kun san idan ka adadi da kuma yawan mutan gari. Ba sai ana ba da misalin kamar a ce a ƙauye akwai ga wani ƙauye akwai mutum 3,000 a ƙauye. To in muka shafa muka ce a nan muna da ƙauye mai mutum 3,000, mahaddata nawa ne a ƙauye? In dai ba tsangaya ba ce ta mahaddata, sai ka samu kila mahaddata a ce mutum kila uku, kaga ba yawa kenan, kaga ɗaya cikin 1,000 kenan. To idan ko da a can magarbi ne, inda za a samu ƙauye mutum 3,000, to ba mamaki a ce 2,000 sun haddace Alƙur'ani ko kuma rabi. Saboda kaga suna itimamin su da Alƙur'ani ya fi itimami da Alƙur'anin su ya fi namu. Ko ba gane abin da nake cewa ba? Sai dai ya zama mu mafi su yawan mahaddata, amma mu aka baje mahaddatan mu ko ya koma garin su, sai mu zama furfura akan yaro, jefi jefi za a gani. Amma su ko za a iya ganin su ko a ina saboda ana yawa. Haka ma Mauritania su ma suna yawan kula da Alƙur'ani. To na san kuma bai na san bai ambaci ko Senegal ba, su ma Senegal su ma suna kula da haddan Alƙur'ani irin wannan. Za ka ga da yawan mutane akwai za ka ba su kai ma yawa ba, amma suna da yawan mahaddata. To mu ko muna da yawan gaske, saboda haka muna da yawa mahaddata. Mahaddatan mu aka tattara Adadin su kila fi nasu yawa, amma aka kwatanta da yawan mutanen ƙasar mu ba, to ba mu da yawa. Saboda haka muna buƙatar ya zama an kiyaye, kiyayewan ya wuce da yake. To wani ya cewa haddace Alƙur'ani matakin farko ne, shine riƙe Alƙur'ani. So da mukan ce hadda da Hausa, kuma abin da ake cewa hadda a wurinmu shine ka baɗe shi da ka ba tare da ka duba ba, sai muke ce masa hadda. To amma da Larabci hibz ake ce masa, hibz. Kun san ma'anar hibz? Kiyayewa. To kiyayewa fa ya wuce hadda, don ka kiyaye abu kamar kana kiwonsa ne ya zauna da ran. An fahimta? Kiyayewa maimakon ka ce ka haddace fa, kamar da mutum yana iya haddace abu ya kiyaye shi ba. Kiyayewa. Don haka ne muke cewa to kun ga matakin farko shine hadda ne. To mataki na biyu shine wannan haddan ya zauna. Don fa idan ba ka dinga haddan ba ne, yana tafiya abinsa. In ka zama mahaddaci sai ba ka yin karatu, me zai faru? Sai tafi. Kun yi sa'an cewa ko kun yi tun kuna yara ne, ina yaro yakan zauna nan da nan ya tushi sai ya dawo, amma in babba ne ya haddace ya ɗan yi kwana biyu bai ba, shi kenan ya gudu kenan. To ko yaron ma sai in yana ya dimanta, za a ta dimanta karatu ne, za a yi ta za ka shi ma sai shi ya zama aka kira shi Qur'an. Kun zama nan Qur'an sha karatu kenan, a dunga ka karanta, a dunga karanta, karanta, daga kira'a ka samu Qur'an ai. Kira'a shine karatu, to shi ko Qur'an karatu, abin da ake karantawa, ake ta karantawa kawai an dunga karanta shi. Allah ta'ala ya ce mun baka sab'ul wasani, sab'ul masani wal Qur'an al-azim. Ya ke shi sab'ul masani an keɓance shi da ambato ne, amma shi ma cikin Alƙur'ani yake. Me sab'ul masani? Suran Fatiha, saboda shi kuma a cikin Alƙur'ani ma an fi maimaita Fatiha. A sallolin farali raka'o'in nan 17, aƙalla biyun farko a ruba'iya da magariba mai raka uku, to lazim ne a karanta Fatiha sannan a karanta sura. Sannan kuma a sallolin nafila lazim ne a karanta Fatiha, don in ba karanta Fatiha a raka'a ba to raka'a ba ta cika ba. Ko da nafila ce, nafila ba za mu ce tana da wajibi tun da ita kanta ba wajiba ba ce, amma a matsayin sharaɗin inganci in kai raka'a biyu na nafila sai duka karanta Fatiha ta yi? Na'am. In kuma karanta Fatiha ba karanta wa'in surori fa ta yi ba kai ba, saboda ainihin dole ne sai an karanta Fatiha. Saboda haka ana yawan maimaita, sai ga ce aka ce musamman masani, saboda ayoyin ta bakwai ne. Masani kuma yana nufin ana cewa abin maimaitawa, wato ana cewa da Hausa muka ce abin biyu ɗantawa, amma ya wuce abin biyu ɗawa, to abin ba abin nufi abin nunnunkawa. In ka biyu ɗanta abu, ka ce ɗaya, ka ce biyu, ka sake nunkawa, ka ce huɗu, ka sake nunkawa, ka sami takwas, ka nunka ce 16, ka nunka, shi ne ma'anan masani, ka nunnunkawa, ana ta tayi kenan, ana ta maimaita ta. Saboda haka ita ana yawan maimaita ta fiye da sauran Alƙur'ani ne. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa mun baka sab'ul wasani da Qur'an al-azim. A lokacin wato alhali ko a sab'ul wasani na cikin Alƙur'ani idan an kibance shi da ambato ne. Ana yawan karanta Alƙur'ani, ba littafin da ake karantawa kamar shi. Saboda haka mataki na biyu shine a dimanci karatu, a dimanci karatu. A wani ba shekaru ma muke cewa har wala in aka yaye ɗalibai to ya kamata kar ya zama an sake su saki uku. An bayyana. Sai ya zama kuma ana tare da su. In ba ka ba, idan aka yaye ɗalibi aka ce shi kenan an manta da shi, kila ba a san halin da yake ciki ba, kila ya tafi kuma ya manta da Alƙur'ani. Saboda haka dole ne kuma a ya zama akwai su munasabobi da ake kiran mahaddata, ake kiransu, ake wa'insu abubuwa da ya shafi hadda ɗin, don a tabbatar yana a tambayi kuma suke yi. Don wani zan je ga mataki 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 nake bin abin, zan kawo ga matakin ƙarshe. Mataki na biyu na ce shine ka kiyaye haddan nan ya zauna. Ya zai yi zauna? Ku gaya man. Za a yi ta yi, ai mai za a yi ta yi, in ba ka sai tafi. To haka za a tabbatar yana nan dara. Sannan mataki na uku shine a san ma'anarsa.
A san ma'anansa, a san ma'anar Alƙur'ani ne. Bayan an haddace, an kiyaye shi, ya zauna daram, to kuma me yake nufi? Yawa. To wannan shine ya zo daidai lokacin da muke magana a lokacin haihuwan Imam Rida alaihi salam, alim hadhihi umma, wanda suke su wa'annan a'immatul huda su ne ainihin Allah ta'ala ya gwama su tare da Alƙur'ani. Yawa. Shine kuma wasiyan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, ya ce zan bar muku abubuwa biyu na wayaya. Inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi, a wani ko ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu, lan tadillu. Zan bar muku abin da in kuka riƙe su ba za su kuɓace ba har abada. Kitabullah, kitabullah kan da cikin kitabullah wa itrati ahla baiti, littafin Allah da itra ɗina, iyalan gidana. To mutane da yawa ban an ce itra ba su gane ma'anar itra ba. Itra a'immatul huda ake nufi. A'immatul huda su ne tarajimatul Qur'an, suke fassara Alqur'ani. Shi Alqur'ani ba an ba mu shi ne kawai kalmomin ba, har wala an ba mu fassara ne, an ba mu ma'ana ne, da kalmomin da ma'anan duk an ba mu ne. An fahimta? An ba mu kalmomin ne aka ce mun yi larabci mu gane mai abin da ke nufi. A in ka yi larabci ba nufin sai ka sa Alkurani ba. Yau ba a to je a rediyo na ji a wata tana gabatar da ko wata ne ko musulma ce ko wasu wace, an karanta Alkurani ne a gidan rediyo ne, sai na ta ce wannan kun saurari wane ne ya karatu daga Suratul Hajar. Sai ce Suratul Hajar. To kun san a rubutu da hajar da hijir akwai bambanci? Ba bambanci, haka yake a rubuce, amma ba ta san Alkur'ani ba, ita a wurinta ta duba sai ce Suratul Hajar, ta iya larabci. Amma akwai Suratul Hajar? Babu ba. Hijir ne, hijir ne, amma tun da ba ta yi karatu ba ne sai ta ce mashi hajar. Saboda kaga ba in ka iya larabci sai ka sa Alkur'ani ba, da mutum je wanda ya makaranta ne san cewa kace suratul ya ba wannan abu suratul so hijir kenan. To da yake rubutun iri ɗaya ne, to amma in kai karatu za ka san cewa ba haka ba ne. To banda karatu, fassara fa sai an ce maka ga ma'anarsa. Wani lokaci na ɗauki lokaci na ɗan baku bayanin yadda aka dunga murguɗa fassarorin ayoyi, abin ya fi bakin bono yawa, amma zan baku ɗan misalai ‘yan kaɗan. Kun ga daga wajen Imam Rida aka ji wannan fassara, wa dhanna allan naqdir alaihi fanada fi dhulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin fastajabna lahu wa najaynahu min al-gham. To wane ne wannan? Yunus kenan, annabi Yunus alaihi fa dhanna allan naqdir alaihi. To me ma'anan zanna a nan? Sai masu fasa sai zanna allan naqdir alaihi, sai suka ce wai ya zaci Allah ba zai sami iko a kansa ba, wa iyazu billah. To sai Imam ya ce ina, ai in yi haka nan ya kafirta. Zanna yana zato Allah ya kadara Allah ba zai sami iko a kanshi ba, ya gudu ne ya shiga jirgi ruwa. To sai wai sai ya ɗauka wai a fasarunsu ba, ya ɗauka Allah ba zai sami iko a kanshi ba, sai kifi ya haɗe shi. Da ya gan shi a cikin duhu sai ce ya ce mene, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai Allah ya tsamar da shi. To sai Imam ya ce a ba zanna ba yana nufin ya zata ba ne, ya tabbatar ne. Kuma Allah na kadar alaihi ba za mu kuntata masa ba. Fa mun qadar alaihi rizqu, wanda aka kuntata masa arzikinsa. Kaddara ba yana nufin lalle, an kuma kalma tana iya ma'ana kaga zanna Allah na kadar alaihi ma'ana ba ya sakankance ba za mu taɓa kuntata masa. To ma'ana ya tabbatar zanna, kamar Amirul Mu'minin ya fassara ma'anan ya ce duk zan in ka gan shi a al'amarin lahira to sakankancewa ne. Wa qala lil dhanna annahu na ji minhum adhkurni inda rabbika. Inda kaga zanna in a al'amarin lahira ne, me yake nufi? Sakankancewa, tabbatarwa. To in ka al'amarin duniya ne ko fa shine zato. Kaga kalma ɗaya zato da sakankancewa abu ɗaya. Yawa. To har wala za ka ga irin wannan fasarorin da Imam Rida ya bayar daban-daban daban. Ana kuma wannan hadisi ne wanda yake suke cewa Wannan amma ba alqur'ani ba ne, hadisin manzo Allah ne da suke cewa ikhtilafu hadhihi al-umma rahama, ikhtilafu hadhihi al-umma rahama. Sai suka ce sassaɓa wannan al'umma rahama ne. Wannan su mutane haka suke cewa. Shi ma Imam Rashid, subhanallah, idan sassaɓawan al'umma ya zama rahama, to haɗuwansu ya zama mene? Azaba. Yace ikhtilaf ba yana nufin sassaɓawa ba, yana nufin shige da fice ne. Kamar da Imam sun ce amuna ahadun nubuwa mukhtalafil mala'ika, mukhtalafil mala'ika ma wanda mu shige wurin shige da ficen mala'iku. Ikhtilafil hadhihi umma, shige da ficen wannan umma, ana su mutane suna ta shiga wajen annabi suna ɗiban ilimi, wannan shiga ya ɗibo ilimi fito, wannan shiga ilimi, wannan shine rahama ɗin. Ana shiga ana ɗibo ilimi ana fita, shine rahama. Don Allah idan aka sassaɓa ya zama rahama, in aka yi dambe ya zama rahama, to idan aka shirya ya zama mene? Ya zama fitina kuma kenan. Ba a sa rabu, ba ana sa suka ci wai sai su ta kawo ikhtilafil hadhihi umma wai rahama, ikhtilaf ummati ila ikhtilaf ummati rahama. Sai ce to dama sabanin rahama ne. Ce ina ba saɓani ne rahama ba, Allah ya sauke mana da saɓani. Ikhtilaf a nan ya nufin shige da fice. Ikhtilaf ba saɓani ba. Haka kuma wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. To limadha khalaqahum? Lil rahmati aw lil ikhtilaf? Lil rahma. Wasu suka ce ikhtilaf wannan kuma saba yake nufi. Wala yazaluna mukhtalifin, ba su gushe ba suna sassaba. Duk yadda kai da al'umma aikin su ɗabi'an ɗan adam. Na dukan faɗi wata magana amma kaman ba a fa nake yi, ba na ce na karanta ba. Nake cewa to ka san ya Allah ta'ala da ya halicci mutum, ya halicci shi da ƙasa, ya sa da ruwa ta zama kwaɓaɓɓen ƙasa, ya sa da iska ma da wuta duk aka kwaɓa. Don ɗan adam ya mamaki, akwai wuta a jikin shi, akwai iska duk a lokaci guda, kuma suna tare, kuma kun san kishiyoyin juna ne, amma cikin ikon Allah ya gwama su sun haɗu. Harara ɗin zafin jikin mutum sai ya zama kamar zai iya gasa nama, amma shi gashi nan lafiya lau. To sai yake cewa to ko dai Allah ya haɗa hadda rigima ne ya kwaba. Ina san da ya cika rigiman tsiya ne, duk yadda kai da shi sai ya yi rigima, dama dai rigiman men ne. To wala ya zaro na mukhtalifi dai da aka yi haɗu sai wani ya burlutse. To illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya marhama, wanda zalika khalaqahu walil rahmati khalaqahu. Sai suka ce lil ikhtilaf. Zaka irin wayannan fasarori da muka samu daga a'imma daban-daban har wala a ma'anan isma suka akwai wani wanda ya tambayi Imam Rida ya ce masa an ce ku ba ku sabo? Ya ce eh, ba mu sabon Allah. Sai ce kana nufin ba ku sha'awan zunubi? Sai ce masa ka taɓa tsugunawa ka dubi abin da ka tsuguna ka fitar? Ya ce eh. To ka taɓa tunanin ka ɗauko ka kai baki ka ci? Ya ce azuma sai tsuguna kalli abin zai tunanin ya ɗebo ya kai bakin sa ya ci. Ya ce to haka muke kallon zunubi. Shi su ma'asumai ba wai suna son su yi laifi ne sai aka riƙe su aka hana su ba. Sun fi ƙarfin su yi laifin ne, sun fi ƙarfin su yi ne. Ma'anan isma kenan. Sai kun san wasu na muna maganar isma, sai wasu na cewa ai su shi'a sun ce limaman su masumai ne, su sai su ba ma isma din wata mummunan ma'ana, wai ma'ana komai suka yi daidai ne. To ba haka muka ce ba, ba sa zaɓen Allah, ba su saban Allah. Amma wani ya taɓa ita mai Imam ya ce ku kamar Allah ɗauki darajar ku kuka zaka ce ka san da mai muka samu wannan matsayi? Ya ce ba mu saba ma Allah, ba mu saba ma Allah. Shi saban Allah kana iya fin ƙarfin kai. Muna cewa kowane mutum ma in kun san isma ɗin wasu mutum zai gane wani, kowane mutum ma yana iya zama masumi a bisa wani digiri. Ba wa'annan masu cin naman mutum ɗin nan, yanzu da za mu tambaye ka mu ce kai za ka iya sawwala cewa ka kashe mutum ka gasa ka ci, ya za ka yi tunani? To kai masumi ne a nan, tun da baka tunanin ka kashe mutum ka ci namansa. Kaga wancan ko su ba su da wannan isma, su wayannan masu ba su zukatan ba abin da za su yi ba. Wanda zai ba ma mutum ba, yaro zai lalata da shi, ya lalata, yana ihu, ya yanka, ya gasa ya ci. Shi wannan akwai abin da ya rage ba zai yi ba.
In aka ce yanka uwarsa, kuna tsammanin zai ce ai uwata ce ba zai yanka ba? Haba, zai ce ai na kashe kaza ma ballanta ita, ai guje ma. Shi wannan ba wannan mai musu sun zuci ba abin da ba zai yi ba, komai zai yi. Ni ban san me zaka sawara mashi ka ce ba zai ba. To ma zai iya kashe kansa, zai iya kashe kansa ba. Ba suna kashe kansu ba, komai ma za su iya yi. To kaga idan kai kana baka saboda za ka yi abu, to ka zama masu mai a wannan. Ka kana iya zama masu misali, ko da mutum kafiri ne a ce zai iya kashe ubansa, ce ba zai kashe ubansa ba in ya kai wannan matsayi, shi masu mai ne akan kashe ubansa. To yanzu da a ce kai za ka sauka a wani hotel, ga ɗaki an ajiye ka, amma kuma akwai giya an ajiye a firiji. To tun da akwai giya ba wanda ke ganin za ka sha, ba ka sha ba. To ka ga ma'asumi a wannan. An fahimta ai. Kaga isma ashe hawa hawa ne. Ba a cikin du'a kuma Allahumma ighfir li dhunuba allati tahtiku al-ism. Kaga akwai zunuban da suke keta isma, ya zama mutum ba kuma barna ma zai iya. Allah kiyaye. To kaga kenan isman ma'asumai matsayi ne wanda suka kai ga cewa su ba za su yi sabo ba ne. An fahimta ai, ba za su yi sabo ba ne ba domin an kame su a ko sha'awan shi ma ba su, saboda me sun kai wannan matsayin ne, matsayi ne da suka kai. An fahimta ai, sun fi ƙarfin su yi wannan laifin, sun wuce nan. Ba wai ainihin wasu na so su yi ne wai sai a riƙe su kasa yi, kamar yadda wa'in suke fasara. To gashi ne muka ba bayanin irin yadda shi Imam Rida ya dinga warware abubuwa. Ko a wani wancan karon na ba labarin a daidai zamanin sai ma ya zamani da mulhidin wanda suke cewa ba Allah, suka ce san ba su yadda ma akwai Allah ba, ya kara da su. Ban san yanzu wannan akwai lokacin da wannan tunanin ya ta yawo, an ɗauka kai ya waye, ya rashin yarda da Allah ya zama kaman wayewan kai ne. To lokacin shi an taɓa yin wannan, wanda shi Imam Rida ta munazara da irinsu. Akwai mukona suka ce su ba su yi zama alƙur'anin nan saukakke ne mawani ga Allah, mutane suka yi. Aka yi challenge din su su yi a lokacin Imam da aka ce to shi kenan, ya ce musu to sai ku yi alƙur'ani yanzu ku haɗu ku yi. To su ba da suka haɗu suka ga ya gagare su, sai ya ce musu to kun gani Allah ta'ala da ma ce la in tama'atul jinnu wal insu ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ko da suna taimakon juna, an taimaki juna da mutane a kan zuwa alƙur'ani ba zai ba wannan alƙur'ani gagaro, ko da za a haɗu ne a duk mutane da aljannu masu ilimin su kenan, a ce a zo da misali kamar alƙur'ani ba zai yi ba. To a lokacin shi Imam Rayadu suna su cewa ba zai yiwu ne a zo da kamar alƙur'ani ba, su ma kansu aka buge su ana da mulki ne ke da masu cewa su ba su yarda Allah ba, da cewa alƙur'ani ma mutane zancen mutum ne an kirkira ne, su aka gama. Sannan kuma da munadaran da yi da malaman Yahudu, wanda Ma'amun ya shirya wai a sai munazara da a kure shi, ya kure malaman Yahudu da malaman Nasara ya kure su, duk suka yi tirabi da cewa ya fi kowa sanin Attaura da Linjila a zamanin sa. To da sauran irin wannan ina muka kawo muku wannan duk akan ma'anan tafsiri ne. To tafsirin Alƙur'ani dole ka ɗauko shi daga inda aka ce. An fahimta ai. Sanin Alƙur'ani, a ina ake ɗan samun Alƙur'ani? Ku gaya ma. A gidan da Annabi ya ce a karɓa. Da Alƙur'ani da Ahlul Bait an gwama mana su da ita, to wajensu ake suna magana Alƙur'ani, wajensu fassara na wurinsu ne. Yau an fahimta. Ba an baka Alƙur'ani ne aka ce fassara shi da hankalinka ba, an ce maka ga mai maka fassara. Su mai fassara nan kowannensu a zamaninsa Alƙur'ani ne mai motsi, zancensa da ayyukansa duk Alƙur'ani ne. Bayan sanin fassara, zan muku a gurguje. Bayan fassarar fassara sai mene? Sai wanda ya fi shi hawa hawa ne fa, daga wannan ya fi wannan wahala. Hadda kun ga da sauƙi an gama ko? To dimantan hadda bai fi ya zauna daren bai gudu ba, bai fi wahala ba. To sanin ma'ana ya fi wahala.
To zan kawo muku wanda ya fi shi na huɗu, aiki da shi. Ai tauba, aiki da shi. To me ma'anin ma duk da haddan da dimantan haddan da sanin ma'anan duk saboda menene? Saboda aiki da shi, saboda aiki da shi. To aikin nan aiki ne jawo. Allah ta'ala ya sanulqi alaika qawlan thaqila. Amma su fara suka ce ainihin qawlan thaqila al'amar ne aiki da alqur'ani. To kaga na san ya alaika qawlan thaqila, aiki da alqur'ani shi yasa ma zaka da daddare ka dimance shi kai ta tai ta sallah sallan dare. To amma kana shirye-shirye saboda akwai aiki jawur, aiki da alqur'ani, aiki da alqur'ani, raya alqur'ani, a ganka a ga alqur'ani, kai magana a ji magana alqur'ani, ma'ana maganan ka ya dace da addini tsaf, ba ka ƙarya, ba ka yaudara, ba ka mundahana, ba ka ga fiyas, maganan ka lafiya lau. Haka kuma ayyukanka, hulɗarka da mutane, haka nan a ga gaskiya da riƙon amana da kyakkyawan mu'amala irin yadda alƙur'ani ya koyar. Komai naka a ga alƙur'ani. To wannan shi ne. To a gurguje nake muku, na ga lokaci ya nisa. Sai abu na gaba shine kai har wala kuma za ka koyar da shi. An fahimta, za ka koya ma wasu. To koyarwar nan ba kawai za ka riƙa koya masu su masu haddace ne ba, kamar yadda malaman ku suka koya muku. To har wala yau za ka koyar da kuma ayyukanka. Wannan shi ma fi aiki, koyarwa da aiki, a ganka a ga a haɗa koyi da kai. Shi wannan shine zai raya al'umma. Fatan mu shine gare ku shine muna roƙon Allah ta'ala ya albarkace ku, ya muku albarka, ya sa albarka akan haddar da kuka yi, ya sa kuma Allah ya maishe ku taurarin da za su haskaka wannan al'umma. Muna fata ya zama kowannen ku ya zama tauraro yana haske a inda duk yake, ya zama ainihin ya raya alƙur'anin nan a zuciyarsa da ayyukansa, sannan kuma ya rayar da wasu. Mutum idan aka samu mutum ƙwara ɗaya ya zama ya rayu da abu, sai kaga ya raya inda yake, sai ga hasken ya bazu a inda yake ma. Aka samu haka nan, za mu samu al'umma gyararriya kyakkyawa wanda take ɗore a tarbiyyan alƙur'ani har ya zuwa lokacin da insha Allahu azim za mu samu al'umman nan za ta koma kan tafarkin wannan alƙur'ani, ya zama cewa ainihin ko mene za a yi sai dai a ɗauko daga abin da Allah ya ce da abin da manzonsa ya ce, bisa kuma fassara kyakkyawa, koyarwar itira insha Allah al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟ صدق الله العلي العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت. والله محيط بالكافرين.
To, insha Allah.
صدق الله العلي العظيم.
Mu yi salati goma goma ga Annabi. Allahumma salli ala Muhammad. A asirci. Allahumma salli ala Muhammad. A kowa zai yi ne asirci. Allahumma salli ala Muhammad. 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 Ya Rabbi, muna roƙon ka sa wannan taro namu taro ne da kai ma albarka. Ka sa kuma watsewan wasu wanda kai ma rahama. Allah mu suke ruwan mai wata buƙata ta alkhairi, yarda gare shi masa, yarda gare ka, maslaha gare shi, Allah ka biya masa. Allah ka tausaya ma wannan al'umma, ka ji tausayin mu ya rabbal alamin, ka raya mana wannan al'umma, ka raya al'umman nan da rayuwan Alqur'ani, ka biyar da ita tafarkin Alqur'ani, ka tabbatar da ita akan tabbatar Alqur'ani. Allah sai ka nuna mun lokacin da wannan Alqur'ani shine zai zama jagora ga wannan al'umma da kuma al'umma musulmi baki ɗayan duniya, har ya zama al'umma na iya nuna ma sauran mutane yadda ya kamata al'umma ta kasance. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم طبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم طبنا وارحمنا يا ربي. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك. اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفنا، وما عرفتنا منه فحملنا، وما جهلناه فعلمنا، وما قصرنا عنه فبلغنا، واهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين.